وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya gabatar ya bayani, mun haɗu ne a wannan guri don taya ɗan uwa abokin da'awa a Sheikh Sa'idu Aliyu a wato ainihin murna ta munasaba ta aure. Allah muke roƙo ya isanya albarka, isanya alkhairi, ya ba da zaman lafiya. Malam ya yi takanas ta Bauchi, ya zo garin Kano, ya karantar da mu gwalagwalan kalmomi, ya taɓa gurare da suke damun zamantakewar aure a tsakanin. Malam, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi magana akan wata ɗabi'a ta matan wannan zamani na ɗaukan mazajensu sa'anninsu. Abinda malam wato watakila ya taƙaita shine ta kai yanzu ma fa malam ba wai sa'anninsu ba, suna ganin mazan yaransu, wanda wannan ya samu asali ne mu a cikin al'ummarmu lokacin da aka samu globalization, narkewa da naɗewa da curewar duniya guri ɗaya ta hanyar wannan social media ɗin, sai suke ɗiban ɗabi'u na Turawa, wanda hatta a cikin Turawan mutanen banzanta ne suke da wannan aƙida ta feminism anniswiya, 50-50, 'yancin mata, kuma me za a ci. Wannan mummuna aƙida ce wanda kafirci ne. Allah yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah yana cewa mazaje su suke tsayuwa akan mataye. Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar ya ce huwal hakimu alaiha, namiji shine ike tsaye akan mace, yake yanke hukunci akan ta, wa mu'addibuha, shi yake mata ladabi, shi yake tarbiyyantar da ita, iza wajjat, idan ta karkace daga hanyar Allah. Kuma karkace wannan da fanɗarewa da mace za ta yi, Allah ya yi bayanin ya za a tarbiyyantar da ita mataki-mataki. Matakin farko ya ce fa'iduhunna, ku yi musu wa'azi. A cikin wa'azin nan ka tunatar da ita soyayya, auren soyayya fa muka yi, ba auren dole aka yi mana ba. Kai mata maganganu na soyayya, ka ja ayoyin Ƙur'ani, ka karanta mata hadisan manzon Allah, ka tunasar da ita cewa ibada kuke yi. Sai ta ƙi, duk da haka ta ƙi, sai Allah ya ce wahjuruhunna fil madaji'i, to ku ƙaurace musu a shimfiɗa, ka daina alaƙar aure da ita zuwa wani lokaci na kai mata tarbiyya. Haka ma ta ƙi, sai annabi ya ce, sai Allah ya ce fadribuhunna, to ka zane mata jikinta, in ji Allah. Me ake nufi da ka zane mata jikinta? Fassarar shine kai mata bulala irin ta 'yan Islamiyya. Idan yarinya ta makara a Islamiyya, budurwa ta ki kawo hadda, ai ana zane ta, amma karya ta ake yi, makami ake ɗiba ake ɗauka a dake ta, farfasa mata jiki ake, da bakin riga ake dukanta. Kaga ba wancan ba kuma ba wannan ba, za ka zane ta ne ta ji a jikinta, amma kar ka kumbura mata jiki, kar ka karya ta, kar ka yi mata kaza. Haka Allah ya ce fadribuhunna. Ko ba a gane ba? Da malam ya magana akan duka, wata ta yi wani yanayi, wannan yanayi zai iya fitar da ke daga musulunci, saboda Allah ne ya magana, Allah ne ya magana. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya yi magana akan matsala da muke gamuwa da ita ta rashin nuna wa juna soyayya. Sai ka ji ana cewa kawai zaman aure ai haƙuri ne, ai kaza, sai a danne soyayya, a yanka ta ta baya, a jefa wa karnuka mushanta.
Su cinye.
Za mu saka muku wa'azi, za mu zo wajen naku insha Allah.
Ba a zaman soyayya.
Malam Isa, in na dawo, ni ma gobe zan dawo daga Kano, tun ma baban da aka rasuwa bani.
Bayan Allah kuma cewa yi wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
Insha Allah zan zo.
Saboda me? Saboda ku yi zaman haƙuri.
Insha Allah in na dawo kamar ko Lahadi ka taɓa ni a waya.
Sai ce litaskunu ilaiha. Allah ya ce wa min ayatihi, daga cikin ayoyinsa, an khalaqa lakum, ya halitta, ya halitta, ya halitta don ku mazaje, lakum min anfusikum, daga cikin, daga kanku.
Na gode, na gode, Malam Isa.
In Allah ya ga dama sai ya yi mata jakuna, ya ce kuma su maza za su aura, amma sai Allah bai musu haka ba. Walaƙad karramna bani adama, yanda ya karrama ɗan adam kuma sai ya mar matarsa ma min anfusikum. Kuma meye manufar? Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya a tsakaninku, ya sanya jin kai a tsakaninku. Amma a yanzu kam mata ba sa jin kan mazansu, maza ba sa jin kan matansu. A tsadar rayuwar nan da ake yi, da yadda muke rayuwa a ƙarƙashin baƙin mulkin demokuraɗiyya, yadda muke siyan shinkafa muna kuka, mazaje mun tsani shinkafa ba don ba masu mu ci ba, mun tsani gawayi ba don ba masu mu siyo mu kawo muku ba. Idan ka je kana siyan kayan abinci, kana zuwa kan shinkafa za ga kuɗin ka sun halaka. Amma ba a haka matan ba sa jin kan mazajen ta hanyar tattala abin da aka kawo musu, ta hanyar yin godiya da ɗan abin da ya samu, ta hanyar yin haƙuri da abin da aka rasa, ta hanyar yi masa addu'a Allah ya ƙara masa buɗi, ta hanyar kaza. A za ka iya kawo mata taraina. Saboda rashin jin kan mata ba, za ka tarar jibi sallah bai yi mata ɗinkin sallah ba, abincinsu kuma ba lallai ya kai gobe ba. Amma ita abin da take tayar mar hankali a kai shine a tamfar nan fa bai biya kuɗin ba, mai ɗinkin nan fa bai ba da kuɗin ɗinki ba. Shi kuma yana kallon cewa abincinsu fa babu fa abinci, ita ba wannan ne a gabanta ba, kawai a yi mata ɗinkinta, kuma an mata sai kuma ta waiwayo a nemo abincin ko sata za a yi. A daidai lokacin da matan magabata suke rako su in za su fita, su ce idan ka samu halaka ka kawo, idan ba ka samu halaka ba ka dawo. Haka za mu iya haƙuri da yunwa da talauci, amma ba za mu iya haƙuri da azabar Allah. Malam ya mana ishara akan wannan, ya kamata mu gyara. Allah ya sa an gane. Malam ya ƙara matsawa, ya ɗan shafi maganar ƙauracewa miji. Daidai gabar da ya mana magana akan me yasa mazaje idanuwansu suke kaiwa kan wasu mata a waje. Wani lokacin ma suna kaiwa ta fuskar zina, ka tarar da mazaje suna zinace-zinace, suna bin mata. Wani in ka bincike shi aka Allah, za ka tarar matarsa ce ta tankaɗa shi. A ƙasan nan babu masu ɗabi'an nan kaman Hausawa. Kuma a Hausawan, ni ɗan Kano ne, na yadda ka babu kaman matan Kano yi wa miji wulaƙanci a shimfiɗa. In ka tattauna da maza 100, 90 da wani abu za su gaya ma a akwai wannan matsalar, haka ne, haka ne. Wai mijinta fa, wai mijinta. Kuma abin da yake ban mamaki mala akan wannan ne kuɗi baya, abin takaici, wai yanda a daidai lokacin da yawancin mata suke wa mazan su wulaƙanci a shimfiɗa, su ƙi yarda da su, kuma wai a daidai lokacin ne zina take ƙara yawa a tsakanin matan aure. Wannan yana gaya ma wai za ta ƙi yarda da mijinta, amma kuma wani a waje da zai ba ta kuɗi, shi kuma za ta yarda da shi, ya sarrafa ta a shimfiɗa yadda ya ga dama, kuma ya sha magunguna na tashin hankali saboda zai ba ta wani abu. Zai sai mata Android, zai mata subscription na data, zai canja mata waya, zai ba ta kuɗi, zai yi kaza. Yanzu abin da ake yi kenan ma, abin da ake yi kenan. Shi isa wani lokacin malam sai in ringa jin cewa sai in nemi in sare akan nasiha da karantar da al'umma. Bayan ka gama baloko, in Kaga wani abun sai ka zaci ashe wahalar da kanka kawai kake, ba sauraron ka suke ba, ruwansu da Allah ya ce, Annabi ya ce. Malam ya mana ishara akan wannan gaba. Ta ya za ki ƙaurace wa mijinki a shimfiɗa a daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza batatil mar'atu hajiratan firasha zawjiha, idan mace ta kwana tana mai ƙaurace wa shimfiɗar mijinta, bi ma'ana ya neme ta taƙi, ko ya ce idan ki taho ɗaki na taƙi, ta tafi cikin yara ta kwanta, ya nuna sha'awarsa da ita ta yadda ta wa ta kwana a haka, la'anata al mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su kwana zikirinsu a lokacin shine tsine mata har a wayi gari. Sai ka samu wata bakar jahila arniya sai ta ce wai to ita kuma idan shi ya ƙi yarda da ita ba, kaga wa take attacking? Manzon Allah. Idan banda ke arniya ce, ke mutsiyaciya mai ƙoƙarin ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita mace tsaka a wannan yanayin da mace da namiji, ita mace za a iya saduwa da ita ko ba ta sha'awar mijinta, shi kuma namiji ba zai iya saduwa da mace ba idan baya sha'awarta. To kenan a nan wajen ke mata ke ce aka ɗora wa yanzu ki yi kwalliya, ki yi ado, ki motsa sha'awar mijinki da kansa in kina buƙatar sai sadu da ki. To duk baki wannan ba, kin jira ha kawai ga ki wata ganda kaikai, kina ƙaurin itace da attarugu a bakin zaninki, kamar yadda malam ya faɗa, kanki ya dandaɓe. Allah ya sauke, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. ‘Yan uwa, mu kiyayi kanmu. Malam ya yi magana akan tsafta, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya yi magana akan tsafta. Tsaftan nan kamar yadda malam ya faɗa, wata da za ta cire ɗan kwalinta, in ka hango ta daga nesa za ka iya zata aski ta yi, ashe gashin ne a dandaɓe, ko ba gane ba. Wata fa malam da ka ce wai tana kwana 3, wata fa sai ta yi sati 2 ba ta yi wanka ba da sanyi. Ka san me? Ni ban na gaya muku ne, idan ku ba haka kuke ba dai ina gaya muku. Malam, akwai fa wadda wallahi sai dai ta ɗebi toka kawai ta shafa a hammatarta saboda wai kar a ji abu. To, ku saurara.
Allah ya haƙuri, Allah ya haƙuri a
Ku saurara. Malam, ka san ɗalibin Dr. Abdullah ne, duk na san sirrin su malam. Allah maɗaukakin sarki yana cewa awa mai yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah yana magana akan mata, sai yake magana ai su mata dama an gina su ne akan kwalliya da ado da kyale-kyale da kaza da kaza. Amma gaskiya mu yanzu matanmu ba haka suke ba, ba haka suke ba. Malam ya tambaye ni ya ce na san kayan zaman gida, farkon lamari ban gane ba, da ya mun bayani sai na gane kusan gaba ɗaya mata mala haka suke. Wallahi akwai kayan da a gida su take sa, mafiya kyan ta ware su, su kuma na nuna wa mazan gari kwalliyarta ne. Tunda me nuna wa mazan gari ba za ta sa ba sai in za ta fita a ci ado, a tsandame, a yi mai a kaza, sannan a fita. Shi kuwa mijinta ba shi da rabo a cikin kwalliyarta, bai da rabo a cikin kwalliyarta. Malam ya rufe mana, Allah ya saka wa malam da alkhairi, ko kuma ce kan nan ya ce mana mace fa ba za ta zama mai tsafta ba sai ta haɗa abubuwa guda uku. Sai ta samu tsaftar jiki, jikinta malam Allah ya saka wa matan Kanuri da alkhairi, su kuma kaga nan sun ciri tuta. Wata malam ba sai ta yi turare ba, kawai in Gidanta kawai za ta iya wata guda yana ƙanshin turare, ba ta yi sabon turare, saboda tsabar yi wa jikinta turare, yi wa ɗakinta turare, ta yi wa kayanta turare, ta yi wa kayan kwanciyar miji turare, kayan bacci na miji kan ya zo ya sa, ta turara masa su, haka zai zo ya sa.
Da gaske ne.
Sai kin yi tsaftar jiki, sai kin yi tsaftar jiki. Tsaftar jikin nan ba ke kin sani da wanka na da wankanki ba iri ɗaya ba ne ba. Allah ya sa an gane. Kwatankwacin jikin mace da kwatankwacin jikin namiji, ko ba gane ba, kaman GRA ne da Maidile. Da GRA da Maidile, ina ya fi lunguna, ina ya fi kwatoci, ina ya fi datti? Maidile ko? To ina ya fi buƙatar a tsaftace shi da gaske kenan? Maidile. To kun gane karatu. Sai kuma an samu tsafta ta suturar jikinki, kayan da kike sa a samu tsaftar su. Sai kuma an samu tsaftar gidanki da ɗakinki. Malam, wallahi wani sai ya zo kwanciya, yana kwanciya a shimfiɗarsa, wallahi sai ji kama a ƙasa ya kwanta, saboda ƙasa, yara sun yi take-take, sun zo gadonta sun yi tsalle-tsalle. Sai ya tashi zai yi faɗa ma, sai ya hango warin takalmin yarsa akan gadon. Wani fa malam, wani filanta, wata filanta, rigar filanta, da za a yanke wa wani hukuncin kisa, babu harsashin harbe shi, in aka ji kamar rigar filanta aka bashi ya sha, to shi kenan malam, shi kenan kawai. Haka suke. To lallai sai an samu tsaftar gida ita ma. Allah ya saka malam da alkhairi. Malam ya rufe mana da nasiha da wata uwa ta yi wa ‘yarta. Daga cikin nasiha da wannan uwa ta yi wa ‘yarta shine karki yadda mijinki ya ga ƙazanta a tattare da ki. Na taɓa gaya wa mata, na ce in kina neman saki, mijinki ya ƙi ya sake ki ko, to ki daina wanke baki. Da ya yi magana, in kina kusa da shi sai ki juya kiman magana. In ya jiyo abin da yake jiyowa, ina tabbatar miki ba za a daɗe ba zai sake ki. Ko ba gane ba? In kina son aurenki ya mutu, to ki bari mijinki yana jin wari, hamami, samami, yamami daga gare ki. Ko ba gane ba? Wallahi wata malam, in ka je kusa da ita, dan ba za ka bani tun da kai ba mijinta bane, amma yadda ka san sunan wani babur wai shi sun ba haka za ka ji ta. Allah ya saka malam da alkhairi. Saboda ƙuracewar lokaci, muna da gaskiya da yawa da muke so mu gaya mu, amma saboda ƙuracewar lokaci ban san ba ko malam zai ƙara tuba musu wani abu.
Allah saka da alheri. Ni kan abin da zan ce sai dai addu'a. Malam ya ta bayani har ma sun shiga hakkina, ya sa ciki na yi ciwo. Allah ya saka da alkhairi. Dama kun ji na ce bari bashi, shine malamin mata, ya san ku da yawa kuma ya san ku da kyau. Kun ji batutuwa da ya yi don Allah. Ina fatan wannan karatu ya zamo an yi jana'izar kazanta.
Amin.
Ya zamo dai an yi jana'izar kazanta, don karatun da malam ya yi, ina ga jana'izar nan kabbara ma tara aka yi wannan jana'izar. Babu wanda za ta rage kazama bayan wannan karatu sai wanda ba ta da rabo. Iyayen mutum da talauci za ka ga an daka gawayi ko gari na wayewa za a sa yara, kowa ya je da gawayi da toka, za a sa yara su ta goge bakinsu. Tsafta tun babu wadata, bari yanzu ga makilin, ga abu kaza, ga abu kaza. Mu dai jaraba mu kenan, kuna haƙuri da mu, muna haƙuri da ku.
Wannan ƙazanta, muna fata an yi jana'izarsa kenan. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi duka. Allah maɗaukakin sarki ya biya kowa da gidan aljanna. Wannan aure, Allah maɗaukakin sarki ya sa a zauna lafiya.
Amin ya
Inda gaske kuna son maza na ƙwarai, to muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya baku. Idan ko ba ku so, to sai mu ce kowa aniyarsa. A to ni na yi shiru ne, za mu muku fata alheri. An fahimta ko? Wala Allah saka maka da alkhairi. Na so da a ce ni ban ma ce komi ba, kawai na baka karatu nan kai tai. Ni kai ne yanzu ka bani wasu guziri, zan tafi da su Bauchi, zan tafi da su Bauchi. Har na so in tashi saboda ciki na ya so ya fara kullewa, saboda abubuwan sun dan ba da dariya ƙwarai da gaske. To ashe waɗannan abubuwa duk suna faruwa. Mata, mu dai Allah kyautata namu bayan naku, amma dai ka akwai matsala. Allah dai ya kyauta. To Allah ai haƙuri a gyara. Allah madaukakin sarki mu kowa albarka. Lura da tafiyar lokaci, insha Allah za mu ba da abun magana wa shi Malam Salahu, sai ya rufe mana tun da shi ya buɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wannan shehinan bujiman malamai, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu. Fatanmu da roƙonmu, Allah ya ba da ikon amfani da dukkanin abin da aka saurara. Alhamdulillah, gaskiya nasiha ta yi nasiha, wa'azi ya kai wa'azi. Ina ga ko da a ce iya haka aka rufe wa'azi a rayuwarki, ya kamata a ce an samu canji a rayuwarki gaba ɗaya. Bare kuma wa'azi baya karewa, kullum ana yin wa'azi bayan wa'azi, wa'azi bayan wa'azi. Zuwa bayan magariba ma insha Allah akwai wa'azin da za a dora, wanda za a gabatar wa iyaye da yayye da kanne maza, wanda za a gabatar musu ma a cikin wannan masallaci mai albarka. Allah ya ba da ikon amfani da abin da aka saurara. Matasa mata da Allah bai ba su ikon yin aure ba, Allah ya aurar da su. Matasa maza da Allah bai ba su ikon yin aure ba, su ma Allah ya aurar da su. Wadda take zaune ita kaɗai a gidanta, Allah ya ba wa mijinta kuɗi masu kyau da zai ƙaro mata kishiya. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.